Da bazar ku ake rawa. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Da Bazar Ku na wannan makon. A yau ma dai shirin namu zai yada zango ne a jihar Bauchi, inda wakilinmu ya kai ziyarar aiki majalisar dokoki ta jihar Bauchi, har ma ya tattauna da Honorable Musa Wakili na Kwada, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bogoro a majalisar jihar Bauchi. Haka kuma mai magana da yawun majalisar dokoki ta jihar Bauchi, sannan kuma babban mai tsawatarwa na majalisar, wanda suka tattauna da shi dangane da yadda majalisar ta amincewa gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad samar da ƙarin manyan masarautu 14 a faɗin jihar Bauchi, wanda tuni naɗe-naɗen ya gudana a satin da ya gabata. Ga dai yadda tattaunawar tasu da wakilinmu Muhammad Umar Bauchi ta kasance.
A taƙaice ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar mana da kanka.
A sunana Honorable Musa Wakili na Kwada, ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Bogoro, kuma shugaban masu tsawatarwa a majalisar jihar Bauchi, kuma mai magana da yawun 'yan majalisar jihar Bauchi.
Kai za mu ce a satin da ya gabata mun ga yadda kuka amincewa mai girma gwamna domin ya naɗa sarakuna manya-manya guda 13 da ma wasu hakimai da sauransu. An daɗe ana cewa za a yi wannan abun, katsam sai yanzu gashi cikin satin da ya gabata abun ya kasance. Kamar me kuka duba kuka amincewa gwamna da yin wa'annan a masarautu?
Da farko muna godiya ma Allah mai kowa mai kome. A dama a gwamnatance, a layin gwamnati suna da ayyukan da suke yi, mu ma muna da namu da muke yi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya kawo mana sunaye na sarakuna da za a yi wanda suka kai guda 14, emirs guda 13 da chiefdom kuma guda ɗaya. Wanda majalisa ta shiga ciki ta yi nata irin ayyukan, ta yi nata irin gyare-gyaren, because a lokacin bayan sarakunan ma akwai hakimai a ciki da aka kawo wanda suka kai 100 da guda ɗaya. To bayan majalisa ta yi nata duban, ta ga ya kamata ta bi dukan hanyoyi da dokoki da abubuwan da ya kamata ta bi, wato ta kira al'umma, ta kira al'umma, ta sa rana, aka zo aka taru, aka ba da ƙofa a dukan wayannan yankunan, kowace yanki, kowane mutum aka ba shi dama idan yana da abin da zai faɗa ko tambaya, saboda a jiyo rayoyin mutane, wanda hakan ta sa aka ji rayoyin mutane. Kuma mu 'yan majalisar nan tare da shugaban mu speaker mu 31 ne, duka mun zauna akan wannan bil ɗin, muka duba, aka yi karatun farko, karatu na biyu, sai aka mika ma kwamiti da wannan ɓangare ya shafa, wato kwamitin ƙananan hukumomi da kuma layin sarakuna. Wannan kwamiti ta yi nata aikin, ta kawo mana report da kuma maganganun da duka aka je a gun wannan public hearing din. To aka dudduba wuraren da ya kamata a yi gyare-gyare aka yi, wasu sunaye da ya kamata a gyara aka gyara su, wasu wurare da ya kamata a ajiye masarautun, duka wayannan an duba kuma aka gyara, aka buga guduma a kai, ya zama doka. Kuma ba zai zama doka mai aiki ba sai in mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sa hannu. Aka kai masa, ya je ya sa hannu, wato ya nuna an ba shi izini ya ci gaba da wayannan naɗe-naɗen sarakuna ɗin guda 14 da kuma wannan hakimai ɗin wanda suka kai kusan 116.
Kamar gwamnati kullum kuna ce akwai matsala na matsalan tattalin arziki. Kamar wayannan sarakuna masu ɗimbin yawa da hakimai banda wannan ake da su, da ta yaya za a yi a tiritin ɗin wayannan manya-manyan sarakuna haka wanda za a ce yanzu har sun kai kusan 20 a jihar?
To, a rayuwa ba kulla yomi ne za a dinga duba abu ɓangare ɗaya sai a yi magana kai ba. In za ka dubi abu, ka dubi kyawunsa da kuma illanta. Illan ne ya fi yawa ko kyawun ne ya fi yawa? Idan kyawun ne ya fi yawa, ai sai a yi. Idan illan ne ya fi yawa, sai a bari. Duk abu na duniya akwai kyau, akwai rashin kyau. Ba za ka taɓa samun abu 100% ba. Akwai wayanda suke so ma kada a yi wayannan sarakunan. Akwai wayanda kuma suke so a yi wayannan sarakunan. So a duban mu da jin muryoyin al'umman mu muka gane kusan kashi zan ce 80 ko 90 suna so a yi wannan sarakunan. So ba za a bi kashi 10 ko kashi 20 kawai da ba sa so a yi ba. Kuma mun dubi wasu jihohi wanda ma ba su kai jihar Bauchi ba, wayanda suna da sarakunan nan fiye da wayannan. Mun gane cewa ita Najeriya fa ba za a sami karin faɗinta yawanta ba, amma ta wurin al'umma za a sami yawanta. Ana samun yawan abubuwa. Yanzu da motocin da muke da su a jihar Bauchi a yanzu.
Yanzu haka suke? Gidajen da da muke da su a jihar Bauchi yanzu haka ake? Al'umma da muke da su a jihar Bauchi yanzu a haka ake? In ka je jihar Jigawa, suna da sarakunan nan guda nawa ne? Nasarawa kuma suna da su guda nawa ne? Ko ƙananan hukumomi a Bauchi mun ci baya. Yanzu ɗauki Bauchi Local Government kawai ka ga yawanta al'umma da suke ciki, aihuwa da an yi, amma har yanzu fa karamar hukumar Bauchi guda ɗaya ne kawai, wanda ya kamata a ce akwai ta Zungur. In ka je wasu jihohin kamar jihar Bauchi, local government ɗin Bauchi ya kamata a ce an raba ta guda uku ko fiye da uku. Ka je karamar hukuma kamar Toro, ya kamata a ce an raba ta ta kai biyu ko uku. So wa'innan dube-dube da aka yi ne, kuma ita masarauta tana jawo gwamnati kusa, tana kawo al'umma kusa da gwamnati. Duk garin da aka ce maka akwai babban sarki, to ai kaga akwai shugabanci a wurin kenan. Amma a bar mutane kawai a kara zube babu shugabanci, to irin wannan wuraren ma zaman lafiya ma samun ta wurin tana da matsala. Amma idan akwai shugaba, duk wuri ko gidanka ne, gidan da babu uba, uwa ne kawai da yara, a irin wannan gidan zaka ga ɗabiyanta daban ne. Gidan da kuma babu uwa babu uba, yara ne kawai, ɗabiyanta ma daban ne. Saboda in kana yaya, wasu suna ganin fa kai ba ubansu ba ne, kai ba kai ka haife su ba, kai dai yayansu ne. Amma idan akwai uwa a gida, akwai uba a gida, kaga iyaye duk kala biyu suna gida kenan. Akwai aikin da uwa ne za ta yi, akwai aikin da uba ne zai yi. Kaga wannan gidan ta zama cikakken gida.
Wanda sarakunan nan wanda ya ja hankalin mutane, honorable, wadda ake ganin cewa kamar za a yi ba za a yi ba, shine maganan wannan kujera ta chiefdom da aka yi. Kamar ya za ka iya bayyana mana irin matakai da aka bi har aka samar da wannan chiefdom ɗin da mutane da suke ga kamar ba zai yi ba?
To a wannan layin kullum ina ce Allah Ubangiji ya ma Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, gwamnan mu na Bauchi, albarka. Allah ya ma sarakunan mu na Bauchi albarka. Allah ya ma 'yan majalisun mu guda 31 albarka. Dalili shine ni na fito daga wancan yanki, kuma ni dan wancan yankin ne. Tun ban da rai ba a haife ni ba ana neman wannan sarauta din. Babana yana cikin wayan da aka kama ma a lokacin neman wannan sarauta din. Ban taɓa kawowa cewa ba za a yi wannan sarautan ba. Dalili na shine in ana neman abu, komai fa sai Allah ya yarda, komai sai lokaci yayi. So lokaci ne da yayi, Allah ne ya sa aka yi wannan abu, saboda Allah ya ga lokaci yayi, kuma Allah cikin yardansa sai ya bari a lokacin Sanata Bala Muhammad ne za a yi wannan abin. A lokaci na ne ina dan majalisa a wancan yanki za a yi wannan abin. A lokacin wannan 'yan majalisu 31 ne za a yi wannan abin. Dalilin da ya sa na can ya zama haka shine an jima ana neman wannan sarautan fiye da duka sauran masarautun da aka yi a sani na. Misali, an zo an yi wannan sarauta ba a wancan yanki kadai ba. Kaga an yi ta a Toro Local Government har guda uku. Na fara aiki na a karaman hukumar Toro ne a Nabaddo, wanda Allah cikin yardansa a wannan lokacin kaga an yi babban sarauta a wurin a yanzu, wanda da hakimi ne a wurin. An sake yi a Toro, wanda da hakimi ne a wurin, Katukan Bauchi. Wannan kuma na Nabaddo, ɗan Galadiman Bauchi. An yi kuma a Lame, wanda da hakimci ne a wurin. To tun lokacin da nake wannan wurin ba a neman wannan manya-manyan masarautu a wurin, amma na sani na Sayawa Chiefdom ana neman shi tun da. Kaga Allah ya zo ya sa an yi wa'innan ma lokaci ɗaya da wannan chiefdom din. An sake zuwa, in ka lura, an yi a Bununu, wanda da hakimci ne a wurin, gashi an yi a Lere. Don menene ba zan gode ma Sanata Bala Muhammad ba? Don me kuma ba zan ce Allah ya masa albarka ba? Saboda ya yi abubuwan da suka dace, abubuwan da al'umma suke so. Yanzu ka faɗa mini gari ɗaya da suka taru suka ɗauko nasu sarkin suka zo suka ce ma gwamna ba mu son wannan masarautan. Mu da muka yi public hearing, ina wurin daga budewa da addu'a har rufewa da addu'a, babu wanda ya tashi a wurin ya ce wannan masarauta da za a yi na wuri kaza ko na Jama'a ko na Toro ko na Lame ko na Duguri ko na Bununu ko na Darazo ko na Ningi ko na dukansu ko na Warji, babu wallahi wanda ya tashi ya ce ba mu sa yi wannan sarauta. Sai dai ka ji mutumin ya ce ya kamata da an yi ta guri kaza, da an yi abu kaza, da an yi abu kaza, da an yi abu kaza. Amma ko wanda kake magana aka yi ta magana, ina wurin, babu wanda ya ce ba na so a yi wannan chiefdom din. Sai dai al'umma sun ce bai kamata a yi ta a cikin garin Tafawa Balewa tsakiya ba, sai dai a nemi wani wuri a gefe a yi a wurin. Kuma da muka duba a hakan aka ɗauke ta aka kai a gefe aka yi ta a Murum. So duk abin da al'umma suka ba da shawara mun duba, mun ga abin da ya kamata, kuma mun yi abin da ya kamata. Kamar yadda na faɗa maka, da hakiman nan da aka kawo su guda 101 ne da farko, amma cikin duba mai girma gwamnan jihar Bauchi, wasu da suka kawo koke-koke, shawarwari, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, hakan aka yi su. Akwai wasu Garuruwa, zan iya ce ya kai hakimci a Ningi da aka mai da ita cikin sarautar Ningi, tsohon masarautar Ningi, wanda da ya kamata da ta shiga na layin ta Tifi. So wannan gyare-gyaren an yi su, duk abin da ya kamata a yi an yi abin da ya kamata a yi, kuma ana yin wannan abin na a sami zaman lafiya. Kuma zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma da a zauna lafiya, babu bambancin addini, babu bambancin yare, babu bambancin wata jinsi. Kuma ina roko a cikin wannan masarautar da aka yi duka, tun da kamar yadda ka faɗa na Zar Chiefdom ne aka fi yin magana a kai don jimawansa. Rokona shine a sami zaman lafiya a wannan yanki fiye da ko'ina, kowane yare, kowane addini, a bar kowa ya yi addininsa, a bar kowa ya zauna da yarensa, a bar kowa ya yi abin da ya kamata.
Mun ga wasu suna ta rubuce-rubuce da bidiyo cewa a wannan wadda aka bashi wannan kujera na chief ɗin kamar bai dace ba, bai cancanta ba. A wai Allah in an ce dole sai shi ne zai ci gaba da wannan jagoranci, kila su ma su irin nasu sarakuna ɗin a ƙauyukansu. Kamar irin wayannan mutane masu irin wayannan maganganu matasa, wanda kira kake da su, ko kuma ma kai wanda quality kake gani na shi wadda aka naɗa da shi wannan janar janar?
Kai da kake min hira yanzu, kai ɗan jarida ne. Ita rayuwa duk abin da an ce zaɓe ba kowa ne zai so ba. Yanzu misali, Allah ya ji kan kakanmu, babanmu, Allah ya masa rahama, shi tsohon shugaba, wato shugaban kasa Buhari. Duka ne aka so shi, duka ne aka kishi. Yau shi Allah ya yi nashi, ya gama mulkinsa, yau baya raye. Allah ya kawo shugaban kasa Tinubu. Kowa ne ya so shi, kowa ne ya kishi. Mu dawo gida, ba kowa ne ya so shugabanmu, kakanmu, tsohon gwamna Alhaji Adamu Mu'azu. Akwai wanda sun so shi, akwai wanda sun kishi. Haka aka zo lokacin babanmu, kakanmu, a tsohon gwamna Isa Yuguda. Ba kowa ne ya so shi ba, ba kowa ne ya kishi ba. Haka kuma aka zo aka yi MA, babanmu, kakanmu, a matsayinsa na gwamna. Ba kowa ne ya so shi, kowa ne ya kishi ba. Yau an zo an yi Sanata Bala Muhammad. Kowa ne yake son shi, kowa ne kuma yake kinsa. Haka wannan masarautan ba na wancan wurin kaɗai ba, akwai wurare da yawa babu yanzu a cikin masarautar nan da aka yi su guda 10. Ka ce kowane sarki mutanen garin suna son sa, da ƙarya ne. Akwai wayanda ba su so, akwai wayanda suke so. Amma daɗin sa idan kashi 80 90 suka soka, to soyayya ya samu. Ni da na gani a bidiyo da aka nuna, da karɓan da aka yi, da rawan da aka yi a wurin, sai in ce maka a wurin an yi rawa, an yi murna, an shiga, an je wurin, an ga abin da aka yi a wurin fiye da kusan ko'ina. A yi tambaya, kai ɗan jarida ne. Kuma sakataren gwamnati, Allah ya masa albarka, shine ya dinga bin wayannan wuraren. Ni bana Najeriya saboda kwamitin mu na budget, mun tafi London, muna UK, amma da yake yanzu ana ganin duka abubuwa, na yi ta ganin abin da ake yi. Ni ma na joining ɗinsu, na sa rigan da ya kaman kalan su, ina can UK ina rawa. Muna tare da su speaker da deputy speaker da sauran 'yan majalisu da clerk mu, sun taya ni murna, na masu godiya tun a can. Kuma ina ce al'umman jihar Bauchi gaba ɗaya, idan irin wannan abin ya faru, abin da ya kamata mu yi shine mu masu addinai ne mu sa duka wannan sarakuna da na daɗin da muke da su guda shida da kuma na yanzu da aka yi su a cikin addu'a, cewa Allah Ubangiji ya ba su hikima irin na Annabi Sulaimanu, su riƙe mutane, ba nuna bambancin yare, ba nuna bambancin addini. Sarki kowa nashi ne, ko mutum bai da addini ma na sarki ne, yana ƙarƙashin sarki ne tun da an yi shi mutum. Kuma ban taɓa jin inda an ce Allah guda biyu ba ne, Allah ɗaya ne. Shi ya halicci musulmi, shi ya halicci Krista, shi ya halicci ma wanda bai da addini. A cikin gidanka zaka iya kasancewa kai limami ne, amma yaronka ya fi kowa iskanci, ya kima yin sallah. Za a same ka kai pastor ne ko reverend, yaronka ya ki zuwa coci, ya fi kowa sata. So duka irin wannan mutanen suna nan a kowane addini, akwai masu kyau, akwai mara kyau. Haka ma a kowane yare. Kuma ba wanda yake zaba cewa ga yaren da zan fito ciki. Ba ni ne na zaba cewa zan fito cikin al'umman Sayawa ba, a'a, Allah ne ya yi ni cikin al'umman Zar. Kai ma yaren ka Allah ne ya yi ka ciki, Allah ne ya yi Bafulatani, Allah ne ya yi Bahaushe, Allah ne ya yi Ibo, Allah ne ya yi Bayarbe. Babu wanda zai ce shi ya zabi yaren da zai fito ciki. So don haka mu zauna lafiya da junanmu.
Wannan shi sabon chief ɗin, kamar shi me zaka ce masa tun Allah ya bashi wannan shugabanci?
Na farko ina godiya ma Allah. Wannan zaɓin Allah ne. Duk wanda ya ce shi ne ya zaɓe shi, to Allah yakan baka dama kai dai ka zama kai ne ka zama sila. Amma duk wanda Allah ya bashi kujera, Allah ne ya bashi. Kai dai sai ka ce ka taimaka, ka zama sanadi. Tun ran da Allah ya haife shi, Allah ya nufa a wannan karo shi ne zai zama a sarki. So Allah da ya zaɓe shi, ina roƙon Allah Ubangiji ya bashi hikiman riƙe mutane, ba bambancin nuna yare ko addini ko yan uwantaka, kowa nashi ne. Kuma ina bashi shawara, Allah Ubangiji ya Sa ya bashi tsawon rai, ya bashi wannan hikima, ya riƙe kowa da kowa, ya zama kuma mai haƙuri, saboda shi mai sarauta in kana cikin mulki kowa naka ne, zagi ne wani iri ne. To in kana mulki ma ba zabi ka cika kwa. Akwai wanda za a iya faɗa mini wani malami da zai iya zuwa ya ce min a mu 'yan Najeriya yanzu, mu 'yan Bauchi, akwai wanda an bashi sarauta da ba taɓa zaginsa ba? Akwai wanda kuma aka bashi mulki ko na gwamnati, ko shi sanata ne ko shi reps ne, da ba taɓa zaginsa ba? Ni ina ɗan majalisa ne. Lokacin da na fito neman majalisar nan na farko, zagin da ake min ni ban ɗauka ma zagi ba ne, sai a ce ni na yi gajarta, ni gajere ne, ya za a zabi ɗan majalisa gajere? To ƙarshen ma in na je gun kamfen sai in ce ni Allah ya yi ni gajere, to zan ki ne don Allah ya yi ni gajere? Gajejeru ba sa zama 'yan majalisu, gajejeru ba sa sarauta, gajejeru ba sa zama shugaban kasa. A cikin shugabanninmu da muka yi a Najeriya ba gajejeru a ciki, ba dogaye a ciki ne? Tun mulkin soja akwai gajejeru a ciki, akwai dogaye a ciki. Sai in baka misali, zaka haɗa tsayin shugaban kasa wanda Allah ya masa rasuwa, shi babanmu kakanmu Janar Sani Abacha, ai dogo ne. A Janar Babangida yana da rai, shi dogo ne. Su daban-daban ne, kowa kuma yana da hikimansa. Ai an yi ta kiransa Maradona, kuma har yau yana da rai. Allah kuma shi ya yi su duka. A haka ma in ka zo jihar Bauchi, haka Allah ya yi, akwai dogaye, akwai gajejjeru, ba sai na yi lissafin su ba, kun sani.
To wannan rabu kusan akwai wata takarda da take ta yawo kwanan nan na maganar kirkirowa da ƙananan hukumomi ɗin nan, menene tabbacin ta?
To wannan abubuwan ba sai Allah. In Allah ya ce za a yi abu kaza, za a yi.
Amma da gaske ne daga wajen ku ta fito?
To tunda an ganta kan daga wurin mu ne mana. Misali idan ka duba ma zaka ga karamar hukuma na Bogoro bata sami shiga ciki ba a takardan. Amma ni ina da yakini lokacin da za a yi wannan abin cikin yardan Allah sai kaga mun shiga ciki. A cikin rana ɗaya ne Allah yakan yi bature. A dare ɗaya Allah sai ya bature. Saboda mu ma muna buƙata, kuma mun rubuta har wuri biyu. Mun rubuta akwai lusa a ciki, akwai bai tafshin a ciki da muka rubuta. Amma da aka zo aka fidda sunayen, ina can ina London, ko ɗaya bai fito ciki ba, amma har yanzu ban karya ba. Na ce Allah shine mai yi, in Allah ya nufa za a yi, zaka zo ka ga ya fita.
To wani kira kake da ƙarshe ga su jama'a wai Allah, kamar yadda ka faɗa magana zaman lafiya na marawa shi wannan sarki na ko in ce Chief Don baya, saboda kamar yadda na faɗa dai kai ma ka faɗa ɗazu, mutane dai kullum wannan wurin suke kallo, ƙila akwai yiwuwan a ɗan samu matsaloli na tashe-tashen hankula, duk da gashi yanzu kusan sati na biyu babu wani abun da ya faru a wannan yanki shiru. Kamar wani kira kake ga su jama'a, musamman matasa?
Na ce maka Allah fa, in an ce abu Allah ka rufe ƙofa. In Allah ya ba da mulki yayi abin shi, in Allah ya yi abin shi, to ka bar ma Allah, ka bar ma Allah sani. Wani zubi zaka ga an yi wani rubutu cewa kaza, in dai kana bin na abin da ke faruwa a social media ne, sai a tura ma cewa ka mutu bayan kana da rai. So ni ba komai ne na gani a social media ne nake amfani da shi ba, ni ina amfani da zahiri ne. Tuntuni na faɗa ma al'umma cewa wannan masarauta in an yi shi ba za a sami damuwa ba. Ni ba na damu da masarautan Azar Chiefdom kaɗai ba, duka wayannan masarauta da suke jihar Bauchi ina yin addu'a, ina roko a zauna lafiya. Ba yadda za a yi shugaba a ce ba za a zauna lafiya ba. An yi shugaban nan na zauna lafiya ne, an jawo al'umma kusa da gari. Amma ka bar mutane kawai haka kamar dabbobi, to in abu ya faru za a je gun waye? Zaman lafiya ni a sani na yanzu ne za a same ta wancan yankin. Da akwai sarauta ne a wurin? Ai in ba babban sarauta, amma yau in an yi abu an ce sarki ya ce kaza, to waye isa ya tsallake dokan sarki? Sai ya ce ka bar gari. In sarki ya ce ka bar gari, ka isa ka zauna gari?
To jama'a, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata a cikin wannan shirin namu na yau, sai wani makon za ku ji mu ta cikin wani sabon shirin na Da Bazarku. Yanzu a madadin wakilinmu Muhammad Umar Bauchi da kuma baƙonmu na wannan makon, wato Honorable Musa Wakili na Kwada, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bogoro a majalisar jihar Bauchi, da kuma hukumar gidan rediyo da talabijin na Delight Abuja da suka ɗauki nauyin shirin. Ni da na shirya na kuma gabatar, Abbas Yakubu Yaura, nake cewa mu huta lafiya sai wani makon.